ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 1 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne tafsirinmu na 18 a cikin jerin giyan tafsirin ayoyin Suratul Tauba, inda Allah madaukin sarki yake bayyana mana ɓangare daga cikin ɓangarorin miyagun ayyukan malaman Yahudu da Nasara, wanda a ƙarƙashin wannan fitsarin nasu suka ɓatar da yawan al'umma masu tarin yawa a ƙarƙashinsu, waɗanda suka bi su a kan ɓannansu. Wanda wannan Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana don mu shiga taitayinmu, kar mu aiki shigen abin da suka yi, domin kar mu fada cikin fushin Allah kamar yadda su ma suka fada. Ayar Allah maɗaukin sarki a cikinta yana cewa, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah madaukin sarki ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku mu'mine, ku sani, inna kathiran min al-ahbari war ruhban, da yawa yawan malaman Nasara su kuma malaman Yahudu, da yakuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da ɓanna. Ba su tsaya nan ba, suna sabbe su, suna kare su daga tafarkin Allah. Duk yanda za su yi su hana mutane su fahimci sabon Allah yi suke yi, domin abin da suke samu a hannunsu ya zan bai ƙare ba. Duk wani ɓatacce da duk wani ɗan son zuciya, wannan shi ne tunanin shi, shi ne aikin shi a duk lokacin da ya yi ƙoƙarin tattara mutane ya mai da su kayan cefanen shi. Duk yanda zai yi kar su fahimci kowa sai shi, domin tsammanin shi in ya bar su to shi fa ya shiga uku. To sai Allah ya ce, wallazina yaknizuna az-zahaba wal fidda. Kun ga waɗanda suke taskace zinare da azurfa, suke ɓoye dala da sefa, naira da riyal, ba sa ciyar da su don gina addinin Allah, to fa bashirhum bi azabin alim.
Allah ce kai masa azaba, kai masu bishara da wata irin azaba mai raɗaɗi. Qala Muawiya ibn Abi Sufyan, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Muawiya ɗan Abi Sufyan ya ce li anna Allah subhanahu wa ta'ala wasafahum bil hirsi. Abin da yasa aka ce ita wannan ayar tana magana ne akan malaman Yahudawa kaɗai da malaman Nasara su kaɗai, domin Allah maɗaukin sarki ya kwatanta su, ya siffanta su bil hirsi shadid, da matsananciyar kwaɗayi ala akhzi amwalin nasu bil batil, da son cin dukiyar mutane da ɓanna. Allah da wannan ya siffanta su. Saboda haka Mu'awiya ya ce ayan da su take yi. Don kar ku manta, a tafsirin da ya gabata Malam ya ce an yi saɓani da wa Allah yake nufi da ya ce wallazina yaknizuna dhahab wal fidda, da su wa Allah yake nufi. To shine Mu'awiya ya ce malaman Yahudu da Nasara ne. Thumma wasafahum bil bukhl shadid, sannan Allah madaukin sarki ya siffanta su da azababbiyar ruwa, wa huwa jam'ul mali, shine suna da ɗabi'ar tattare kuɗi, wa man'u ikhrajul huquq, kuma su hana da kansu kuma su ƙi fitar da haƙoƙi alwajiba minhu, haƙoƙin da suke na wajibai a kansu. Su ne al'umman da suka fara ansan rashawa a duniya. Idan mai kuɗi yana da dukiya mai yawa da zai ba da miliyoyi zakka, yana zuwa wurinsu ya ɗibi 'yan kuɗi kaɗan ya ba su, to sai su kau da kai game da tarin dukiyan da ya zama wajibi a kan shi ya fitar na haƙƙin Allah da haƙƙin talakawa da ya rataye a kansu. Su sai su riƙe wannan 'yan tsirarin kuɗin a wajensu. Kunga sun hana fitar da haƙƙin Allah, sannan su kuma sun riƙe ɗan abin da aka yaga musu. Yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta su da kwaɗayi da shegen son kuɗin tsiya, ya siffanta su da rowa da maƙo, ba su iya ɗaukan ko taro su bayar. Wa qala Ibn Abbas, Malam Ibn Abbas ya ce nazalar fi mani zaka minal muslimina. Shi ko Ibn Abbas ya ce a kar ne haka. Wannan ayan ta sauka ne akan waɗanda ke hana zakka daga cikin musulmi. Duk mutumin da yake da nisabi, nisabin nan na dabbobi ne ko na hatsi ne, tsabin dukiya ce ya riƙe ya ƙi ba da zakka, to ita wannan ayar da shi take yi. Wa zalika anna Allah subhanahu wa ta'ala lamma zakara qubh tariq al-ahbar wa ruhban bil hirs ala akhdh al-amwal bil batil hazzara al-muslimina min dhalika. Domin Allah madaukin sarki a sanda ya ambata ma al'umma mummunan ɗabi'a da muguwar hanyar da malaman Yahudu da Nasara suka kama suka bi ta hanyar tattare dukiyar al'umma suna hallakawa da ɓanna, to hazzara al-musulmi, sai Allah maɗaukin sarki ya tsoratar da musulmi game da wannan mugun aiki nasu. Wa zakara wa'idun min man jama'al mala, sai Allah ya ambaci annarkon azaban da zai ma duk wanda ya tattara dukiya, wa mana'a huquqallahi minhu, kuma ya iya bayar da haƙƙin Allah kan dukiya.
Da Allah ya tona mana asirin malaman Yahudu da Nasara, da kuma sai ya bayyana mana cewa dukiyar taka ce ba ta ɓanna ba. Idan ka ƙi ba da haƙƙin Allah a kanta, to ka shiga uku, ka lalace kai kuma. Mun fahimci wannan da kyau ku? Shi sa duk wanda ya san me yake, kar ya kuskure ya saki ya hana zakka, ko ya tashi fitar da zakka bai ba da ita kamar yadda shari'a ta tsara ba. Duk wanda ya ɗau wannan ɗabi'a, wannan ya shiga uku a lahira. Allah ya kiyaye. Wa qala Abu Dharr, shi ko mala Abu Dharr ya ce nazalat fi ahlil kitabi wa fil muslimin. Ita wannan ayan to shakun dumci ta shafi Ahlul kitabi dan da su take, sannan ta shafi musulmi, ba ta bar sa a baya ba. Duk wanda ya ɗau ɗabi'a irin na waɗannan, to aya ta sha ƙoshi. Ka tara dukiya da ɓanna, ayan da kai take. Kaga duk mutumin da ya tasa dukiyar gwamnati ya wawura ya handame, wannan mutumin wannan ayan da shi take yi, domin ya yi anko da malaman Yahudu da Nasara wajen ɓanna, aikinsu iri ɗaya ne. Mutumin da ya nemi dukiyar shi ta halal ya ƙi fitar da haƙƙin Allah, ba zakka ba sadaka, to shi ma aya da shi take yi, ya shiga uku, ya lalace. Ballantana mutum yana musulmi, musulmin Allah, ya iya fitar da haƙƙin Allah cikin dukiya, alhali dukiyar ma ta haramiya ce, wannan ya riga ya kaɗe kawai, ya shiga uku, sai dai Allah ya kiyaye. Malin ya ce wa wajen hazal qawl anna Allah subhanahu wa ta'ala wasafa ahlal kitabi bil hirsi ala akhdhi amwalin nas bil batil. Domin Allah maɗaukin sarki ya bayyana ɗabi'an ahlul kitab na ɗiban dukiyar mutane da ɓanna, summa zakara ba'dahu wa'idu man jama'al mala wa mana al-huququl wajiba fihi. Sai biyo baya da bayyana irin uƙuban da zai ma duk mutumin da ya tara dukiyar ya fitar da haƙƙin Allah a ciki, sawa'un kana min ahlil kitabi, shin wannan mutum Ahlul kitabi ne shi, aw minal muslimina, ko daga cikin musulmi ne, iri da muzu ya riƙe haƙƙi ya bayarwa, to ita wannan aya da shi take yi. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ina cewa da shi, da shi, da shi, har yanzu ba ku ji me za a yi mashi. Mun gano wannan da kyau ku? Ki tara dukiya, ya kamata wannan dukiyan ki sadaka in ba ta kai zakka ba, ki yi kyauta in ba ta kai zakka ba, ki ƙi, Allah kin shiga uku. Ballantana a ce zakkan da kanta nema yake firis kike ki fitarwa. An Zaid ibn Wahab qala, Zaid ibn Wahab ya ce marartu bir Rabaza, ya ce na wuce unguwar Rabaza akan hanya ta zuwa Madina. Fa'iza bi Abi Zarrin faƙultu, kawai sai na ga Abu Zarri a wannan ƙauye yana zaune da iyalan shi, sai na ce ma an zalaka hazal manzil, kai ko Abu Zarri, me ya zaunar da ke wannan wuri? Me yasa ka baro cikin garin Madina ka dawo nan? Ƙala, sai Abu Zarri ya ce kuntu fi Sham, ni da ina zaune a ƙasar Sham, can nake rayuwa, ina gudanar da da'awata. Fakhtalaftu ana wa Muawiya, to sai muka samu saɓani ni da gwamnan Sham a na wancan lokaci, wato Muawiya. Fi hazil aya, dangane da fassarar wannan aya da Allah ya ce wallazina yaknizuna zahab wal fidda, kaga waɗanda suke taskace zinari da azurfa, wala yunfiquna ha fi sabilillah, Ba sa ciyar da ita domin Allah? Faƙala Mu'awiya, sai Mu'awiya ce nazalar fi ahlul kitabi, ai ita ayan ta sauka ne akan Ahlul kitabi kaɗai, da Yahudu da Nasara ayan take. Faƙultu, Abu Zarr ya ce ni kuma sai na ce nazalar fina wa fihim, ayan ta sauka ne a kanmu tare da su baki ɗaya. Fakana baini wa bainahu fi zalika kalamu, ya ce sai maganganu na raddi suka gudana tsakanin ni da shi, ya faɗa na faɗa, muka yi tanka in tanka a matsayin shi na shugaba, a matsayina na malami talakan shi. Fakataba ila Usmana yashkuni, sai shi Mu'awiya sai ya rubuta takarda na complain, sai tura Madina wajen Khalifa Usman ɗan Affan yana kai koke a kaina. Fakataba ilayya Usman an aqdimil Madina. Ba jimawa sai ga takarda ta dawo daga khalifa cewa ni ɗin in taso in dawo Madina da zama, in bar Sham don a zauna lafiya. Faƙadimtuha, ya ce haka na taso na iso Madina na baro Sham. Kun ga saɓani kan aya ɗaya tsakanin malamai biyu sai da khalifa ya shiga ciki. Amma yanzu malamai sai su saɓani kan aya 1000, ba ruwan masu mulki a kai, tunda su dai an rabu da su, su mulki su abin da suka ga dama. Wallahi ba rabuwa da su aka yi ba, sai Allah ya tambaye su akan wannan. Domin yana daga cikin kulliyatul khams, haƙoƙa guda biyar da dole sai shugaba ya tsare ma al'umma sannan zai tsira a hannun Allah. Daga ciki sai ya tsare masa addini. Kun fahimci wannan da kyau ku? Jama'a, addini ba abun wasa ba ne. Hadda za a bari mutane su zo da shirka, wasu su zo da bida'a, wasu su ɗauko son zuciya, a zo ana kare addini da nasso, ana kare al'ada da nassoshin shari'a. Jama'a, wannan ba ƙaramin ɓarna ba ne, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Aya ɗaya ne, bambancin fa akwai inda suka haɗu baina umumun wa khusus, sun haɗu akan cewa ayan tana magana kan ahlul kitab. Inda suke saɓani, Abu Zarri ya ce hadda musulmi, Mu'awiya kuma ya ce ban da su. Kun gano wannan da kyau ko? Wani zai iya cewa ai saɓanin an samu tsakanin gwamna ne da malami. Kaka kalle shi da wannan fuska. Saɓanin tsakanin malamai za ka kalle shi. Idan ma ka kalle tsakanin gwamna da malami, yanzu saɓani dubu nawa ne ke tsakanin malamai da shugabanni, wanda bai kamata a shiru a bar abin sai ya burin ƙasa ya zama ɓanna a cikin al'umma sannan a ce za a shigo a daidaita ba. Ana farawa ya kamata a dakatar da abu, saboda shugabanni jagorori ne, malamai jagorori ne, da kuma dukkaninsu al'umma masu tarin yawa suna jin maganarsu, suna aiki da abin da suka kawo. To bai kamata a hargitsa al'umma don son ran wasu ba. Ina fatan kun fahimci wannan. To ga wasiƙa can Sayyidina Usman ya aika ma Abu Zarri cewa ya dawo Madina. Faqadimtuha, ya ce sai ne biyayya, na haɗa inawa inawa sai na iso Madina. Ina isowa garin Madina, in ji Abu Zarri, faka sura alayya nasu, ai sai mutane suke da fifi a kaina, aka yi cuncurundu aka tarbe ni, kullum gidana cike yake da jama'a. Hatta ka annahum lam yarawni, kai ka ce mutane a Madina ma ba su san ba, ba su taba gani na ba, ana ta marari na. Mun gano wannan da kyau ko? Kai ka ce ba su taba gani na. Fa zakartu zalika, fa zukira zalika li Usman.
Nan da nan sai aka je aka sami Khalifa Sayyidina Usman, aka ba shi labari, aka ce, kai, kaga abin da ya faru iso Abu Zarr kuwa? Wala duk jama'a sun koma mashi. Mun fahimci wannan? Shugaba tunda ba gidaje da rumfuna yake shugabanta ba, kun san zai so a ce shi ma jama'a suna tare da shi. Da ya ga wannan kuma, Abu Zarr sai ya ci gaba da wancan fatawa tashi da karantarwa. Faƙala, sai Usman ya ce mashi, in shi ita tana haita, ɗan koma gefe da Allah, ka bar mutane su sarara a gari. Fa kuntu qariban fa dhaka alladhi anzalani hazal manzil. Yace to kaga wannan ne yasa na bar cikin garin Madina na da wannan ƙauye ke zama na. Kaji dalilin barowa ta cikin gari ke. Sarki ne ya ce in dawo nan sakamakon an samu matsala a Sham. Yanzu ma sarki ne ya ce in bar cikin gari in koma can. Wannan ya sa sai na ga ya dace don a samar da zaman lafiya da daidaito, sai na tashi sai na dawo nan. Walau amara alayya abdun habashi, kai da Usmanu fa zai shugabantar da wani baƙin bawa ba habashi a kaina, wa sami'tu wa ata'tu, yi man umarni da cewa in bar garin Madina in komo nan da zama, wallahi zan mai biyayya, zan bi shi sau da ƙafa. Kun gano wannan da kyau ko? Da kun ji yadda ake. Abu Zarri sahabin manzon Allah, amma bai yadda ya saba tsarin al'ummar musulmi ba. Abu Zarri sam sam bai yadda ya bari a samu matsala cikin duk wani abin da yake da alaka da addini saboda muradin kanshi. Amma ke kin yadda a samu gagarumin matsala tsakaninki da mai gidanki, wanda wannan matsalar na iya yin naso ta lalata tarbiyyar 'ya'yan da kika haifa. Kina tare da 'ya'yan, ya kika ƙare? Ina ga a ce sun yi nasu wuri, ke kin yi naki wuri. Ba za ki haƙuri da wannan ba. Sai kin je kin yi abin da ya zama sanadiyyar an raba ki da su. Daga lokacin kuma sai jaraban son zama da su da ganin su kullum ya taso miki. Kin kasa haƙuri, ke ki daure ki cije ki haɗiye abin da ake miki wanda ba kya so, domin su su samu su rayu cikin aminci. Mun fahimci wannan da kyau ku? Amma kin kasa. So da dama, kamar yadda na faɗa, a cikin zamantakewa mata zuwa suke suna neman shawara a wajen jinsinsu na mata. Ɗan uwansu ke ba su shawara, da mahaifiya, ɗan'uwan mahaifiya, yayanta, wata dattijuwan gari, wata malama, dukkansu waɗannan mata ne. Duk tunanin da hankalin da nazarin duk iri ɗaya ne. Za ta iya cewa ka sha'awar ita mace ai ba ta san zafin aure ba, ba ta san tsadin shi ba. Don duk abin da kaga an mace sanda za ta yi aure yi mata ake yi kyauta, ba abin da ta yi da kanta. Mun fahimci wannan da kyau. Ɗan abu za a yi mata bai ta kara karya ba, ta faɗa mata zai jallata rabu da shi, ka sha'auran ki zo mu cika layi da ki. To da rashin lissafi. Wannan ya sa nake ce muku kwata-kwata bai fa halatta ki saurari kes na wata mace ba. Da fara gaya miki sai ki ce bari mai gida na ya zo ki gaya mashi, ko je ki gaya mahaifinki, shi ya san yadda zai gaya miki. Ba wata mace za ta iya maki daidaita ko sulhun da magana aure. Su abin da suka iya kitso da kwarkwata. Inda za a samu matsala mafi girma shine idan ya zama tana cikin damuwa da nata mijin, sai kika zo da naki complaint ɗin, sai ya zama kin mata fami. Wannan damuwan da yake ranta, to sai ta ƙoƙarin sauke shi a kanki ta hanyar tunzura ki da ziga ki Abin da take so ta yi sai ta sa ki ke ki je ki yi don naki auren ya mutu. Ka tambaye da ce tsakanin da Allah take. Mata maza ba su da kirki. Ai tana jin zafin abin da ake mata ne, ashe duk mazan ma iri ɗaya ne. Ga wata ‘yar uwarta can ta faɗa ne tsakan mai wuya a hannun wani mugun. Sai ta kashe aure ba ta san ta kashe. Ban fahimci wannan da ke ku. Amma yanzu ku gani cewa ya yi da za a shugabantar da baƙin bawa a kaina yi man umarni, ba zan taɓa saɓa mashi ba, biyayya zan mashi. Ma ke yanzu ɗan biyayyan da za ki yi a ɗakin mijinki ɗan kaɗan ne, wanda ƙarƙashin shi za ki rabauta ki amfana, ba sai ki ƙi. Sai daman da kike da ya ƙwace maki, sai ki zo kina ciza yatsa, kina fargan jaji. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Akwai abubuwa da yawa wanda ya kyautu duk mai hankali wallahi ta tsaya ta yi lissafi, akwai matsala. Allah ka tsare mana imanin. Mala ya ce waqtalafal ulama fi ma'anar kanz. Malamai sun yi saɓani menene haƙiƙanin kanzi da ke sa a yi mabawa azaba sakamakon ɓoyewa bai ciyar ba. Faƙila, wasu malamai suka ce huwa kullu malin wajada fihi zaka. Kanz ita ce kowace irin dukiya wanda ya tabbata zakka ta hau wannan dukiya. In hatsi ne, ya zan mutum ya noma abin da ya kai buhu 6 kuma ya girbi. Kun gano wannan? Domin ya ce wa ato haqqahu yawma hasadihi. To ranar da aka girbe wannan hatsin, daga buhu 6 zakka ke farawa. Kowane buhu ɗaya za a fitar da tiya nawa? Tiya 4. Inga huɗu so nawa? So shida. Huɗu so shida zai ba da nawa? 24. Idan ya kai buhu 10, za ki ba da tiya 4 so 10, ya zama tiya nawa kenan? 40. Shi ne suke cewa za a bayar da buhu ɗaya mai cin tiya 40. Amma kun san abin da ya ɓoyi ga mutane, abin da ya ɓoyu shi ne a da ba a sanar da su cewa zakka na farawa daga buhu 6 ne. Idan kika noma hatsi buhu 5 da tiya 39, ba zakka. Sai ya kai buhu 6 mai cin tiya 40, domin zuwa sama, zuwa miliyoyin buhunan da Allah zai sa albarka ki noma, za ki ba da zakka. Mun bayyance wannan da kyau ko? Idan kuma ya zama noman rani kika yi, ke kika ban ruwa da inji ko da jigo ko ma da meye, tunan rabi za ki ba da. Kin ga a kowane buhu ɗaya za ki ba da tiya nawa? Tiya 2. A buhu 10 za ki ba da rabin buhu, tunda noman rani ne. Kun fahimta? Amma in noman damina ne, shi kuma tiya 4 ne duk buhu. In kin noma abin da ya kai buhu 6 zuwa sama. Idan kika noma tiya 10, buhu 11, za ki ba da buhu ɗaya da tiya nawa? Da tiya 4. Haka idan kika noma buhu 100, za ki ba da buhu nawa? 10, sai zama 105 ne. To za ki ba da buhu 10 da tiya 20. Kun bai wannan da kyau ku? To haka ake tsarin zakka. In kuma kina da awaki ko tumaki da suka kai 40, Domin kuma za ki ba da guda ɗaya ne shekara ba. Ba za ki ƙara bayarwa ba sai ya kai nawa? 80. Sai ki ba da biyu. Daga nan sai ya kai 120, sai ki ba da nawa? Uku. Daga nan ba ki ƙara ba da zakka ba sai sun kai 200. Suna kai 200 sai zakka sai ta sauka, sai zama duk 100 za ki ba da nawa? Eh? Na? Mun karanta Bulugul Maram da kuwa mun gaba fa. Babu zakka yi waɗannan banganganu duka. Domin koma zakkan shanu, saniya sai ta kai 30 za a ba da nawa? ‘Yan maraƙa ƙwaya. Raƙuma in sun kai 5 za a ba da akuya ɗaya. Idan zakka ne na zinari, dinari 20 za ki ba da 1/4. Kina sai ki raba 40, sai ki ba da kashi ɗaya. In azurfa ne, in ya kai darhami 200 shine kai nisabin zakka. Yanzu lissafin zakka a naira Najeriya da ake wajen kusan miliyan 9 ne. Mun fahimci wannan da ke ku? Da kuma in ya shekara, to shi za ki bayar. In an baki trillions ba iyaka yau ko ba zakka, har sai idan kin aje su sun shekara. Ya kenan ba Allah Allah aka yi ki samu kuɗi a ce kawo a kashe miki ba, ko je ki raba ga mutane don ki rasa. Cewa kai in sun shekara. Mun fahimta? Allah ka shirye da to shine yake cewa abin da ake nufi da kans, duk dukiyan da ta kai nisabi ba a fitar da zakka ba, ta zama kanzu. Ko da tana zaune a ɗakinka, ko da ka kai banki, ko ka je ka binne. Warawa an Ibn Umara annahu qala lahu a'rabi: akhbarani an qawli Allah azza wa jal: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. قال ابن عمر، wani mutumin ƙauye ya masa na Umar tambaya, sai ya ce: man kanzaha, me ake nufi da taskace kuɗi, kuma falam yu'addi zakataha, kuma bai ba da zakanta ba? Mun gano wannan da kyau ko? Me ake nufi? To sai sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce: man kanazaha, duk wanda ya ɓoye kuɗi, falam yu'addi zakataha, sai bai ba da zakan kuɗin ba, wailul lahu, bone ya tabbata gare shi. Haza kana qabla an tanzila zaka, wannan ya sauka ne kafin saukar da zakka. Falamma nazalat ja'ala Allahu tuhuran lil amwal. Da Allah ya saukar da zakka, sai zama fitar da zakkan shi ke tsarkake maka kuɗi. In ka tara kuɗin da ya cika masallacin, abin da aka ce ka bayar, ka ɗauka ka bayar, duka saurin ya zama mai tsarki, je ka abin da kake so da shi. Yanzu kina naira miliyan 40, nawa za ki fitar da zakka? Na? Miliyan 1? Yanzu idan aka ce mutum yana da nisabi na zakka, a ce miliyan 9 ne. Mun gane? Muƙaddar miliyan 9 shine nisabi. Muƙaddar haka. To sai zama wannan miliyan 9 kina ta zaki fitar da zakkanta. Aka ce zaki raba 40, zaki ba da nawa? Naira 225,000 ne. Shine zakka. An fahimta? To sai aka ce yanzu wannan kuɗin sai ki ce so huɗu, kin ga zaki ba da 900,000.
To ita wannan 100,000 ɗari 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 da ta ƙaru, to su ne suka ja 100,000 ya haɗu. Shi suke ba da zakan nawa? Naira miliyan 1. Yanzu duk mutumin da Allah ya bashi naira miliyan 40 suka shekara lafiya lau a hannun shi, ya ce ba zai iya ɗaukar miliyan 1 ya raba ma talakawa bayan Allah ba, wannan kotar da shi, tar da shi. An fahimci wannan? Kenan mutumin da yake zai fitar da zakka, kaji ya ce ya ba da zakkan naira miliyan 100. Wannan fa yana da naira miliyan 40 40 sau nawa kenan? Sau 100. Miliyan 400. Akwai wanda yake da ninkin ba ninkin wannan, in an ce ba da zakkan ba zai bayar ba. An dinga rigima da shi ke. Ya yadda ya mutu a haka ya je lahira Allah ya ƙona shi. Kun fahimta? Shi ya yadda haka ya faru. So da rashin lissafi. Allah ya sauwa. Kun ji fassara Abdullahi bin Umar, duk mutumin da ya ɓoye kuɗi bai bayar da zakka ba, to ya shiga uku, ya lalace. Amma da Allah ya saukar da zakka, sai ya tsarkake mutane dukiyar tasu. Wa fi riwayati Malik an Abdullah ibn Dinar qala sami'tu Abdullah Ibn Umar wa huwa yus'alu an al-kanz. Yace ya ji Abdullah Ibn Umar yana ba da ansan tambayan da aka yi mashi, menene kanzi? Faƙala, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, huwal malal lazi la tu'addi minhu zaka. Ita ce dukiyan da duk ba ta da zakanta, ita ce kanzi. Wa rawahu at-Tabari bi sanadihi an Ibn Umar qal kullu malin uddiyat zakatahu. Abdullahi ɗan Umar ya ce, Sayyidina Umar ya ce duk dukiyan da ake fitar da zakka fallaisa bi kanzin, wannan ba kanzi ba ne. Wa in kana madafunan, ko da ko dukiyar an kai ta bayan gari an binne an ɓoye, in dai ana fitar da zakka ba kanzi ba ne. Kenan da mutum zai zama yana da biliyan su biliyan su malala gashin tinkiya ya kai bankuna ya ɓoye, amma in ya zama duk shekara zai fitar da zakka a raba matalakawa yadda shari'a ta ce, wannan dukiya nashi ba kanzi ba ce. Ibn Umar ya ce wa kullu malin, duk dukiyan da lam tu'addi zakatahu, ya zama ba a fitar da zakanta, fa huwa al-kanz, wannan dukiya ta zama kanzi, allazi zakarahu Allah, wanda Allah ya ambace ta fil Qur'ani, yuqwa bihi sahibahu wa in lam yakun madfuna. Wanda ita wannan dukiyar da mutum ya koya ki ba da zakka, da za a mai lallas da ita. Jama'a, za mu zo mu ji, kun gana nan za a ɗaɗara mashi ƙarfi da ya jajajir a wutan jahannama. Kun san matsalar wutan jahannama? Sai da aka sarka ta a manyan tekuna, kuma fa ɗaya cikin azabanta kashi 100 ne aka ɗauko aka sa ta a manya-manyan tekuna guda 10, aka rage mata ƙarfi. Kamar ke ne ke sa ƙarfe a wuta sai ya jajajar, sai ki zo da bokitan ruwa guda 10, sai ki sa ya ce coyin, ki ciwo, ki sa ce ke coyin, ga kina sawa a can yana rage mi har a kai ƙarshe. To wancan da ta sallace ne sai aka bamu ita ce take narka ƙarfe, ita ce take narka dalma, ita ce take narka dutse, da ita ake duk wannan balahiyar. Ita ce aka sa maki a cin ashanakin ƙyasta sai ta tashi daidai bukatun ki. Don kika ƙyasto wanda ake narka ƙarfe da shi, to ranar za ki sani. Mun fahimci wannan da kyau ko? To idan aka tada kiyama, to sai a ɗauki ita wannan na duniya a maida ta yadda take, da zafinta da bala'inta.
Sai a dunkule ta, sai a haɗa ta da wancan 99 da aka bari a lahira, sai ta zama cikon nawa? Cikon 100. Ita ce za a yi ma mai ɓoye dukiya ba zakka ba sadaka ba kyauta azaba. Duk wanda aka ce mashi bari yaƙi, duk wanda ke gan shi a wuta ko wallahi bai ji magana ba, mara jin magana ne. Da ya ji maganan Allah wallahi da bai ji wuta ba. Kun gano wannan da kyau? Wanda ya ji magana ba zai shiga wuta. Ko su Fir'auna da sun ji maganan da annabawa suka gaya masu za su shiga? Rashin jin magana ne. Warawa an Ali ibn Abi Talib qala, an ruwaito daga Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce, arba'atul alaf fama fawqaha kanzun. Duk mutumin da ya mallaki dinari 4,000 sama ya zama kanzi, wa ma duna ha nafaqa, ƙasa da wannan kuma abincin ka ne. Ma'ana duk wanda yake da dinari 4,000 ya fi ƙarfin buƙatar shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ya fi ƙarfin buƙatar shi. Wani malami, Malam Aminu Daurawa, yake lissafi yake cewa duk mutumin da ya mallaki naira biliyan 1 a duk wata zai kashe miliyan 1, sai ya shekara 80 da wasu watanni ba su ƙare ba. 1 biliyan, inda duk wata za a miki albashin miliyan 1, sai kin shekara 80 da wasu watanni wata ƙare ba. To ke yanzu kin shekara 20 a duniya, sai aka baki biliyan 1, kullum duk wata za ki ɗauko miliyan 1 ki kashe, kin ga sai kin mutu tana nan. To wurin gaya miki akwai mutum ɗaya wanda yake da dalan Amerika biliyan sama da 50 a ƙasar nan. Wanda dalan Amerika miliyan 1 ya kai naira biliyan da miliyan 700. To shi yana da biliyan miliyan ɗaya ɗaya na Amerika so dubu so 50,000. In ga da kullum zai kashe miliyan 100 har ya mutu ba zai ƙare. In a wurin Sayyidina Abdullahi dan wajen Sayyidina Ali ne, wannan ya zama kanzi. Ya nemi abin da ya fi ƙarfin buƙatar shi. In yana da wayo, abin da zai yi, ya maza ya nemi gidan lahira da abin da Allah ya bashi. Allah ka shirya da mu. Wakila suka ce alkanzu kullu ma fadala min almali an hajati sahibihi ilayhi. Kanzi shine duk abin da ya fi ƙarfin buƙatanka, ya zama kawai sai dai ka aje, baka da buƙatar shi. Ka samu harbi, ka samu motar hawa, ka samu abinci, ka samu sutura, ka samu kiwon lafiya, dukkanin buƙatun rayuwa, baka da matsalan komi. To abin da ya ɗora a sama, wannan kanzi. وروى الطبراني بسنده عن أبي أمامة قال توفي رجل من أهل الصفة فوجد في مئزره دينار. Wani mutum ne daga cikin talakawan Madina da suke kwana da ibada a masallacin Annabi ya rasu. Da aka zo ana bincika kayan shi, sai aka samu yana da dinari ɗaya. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kayyatun, sai annabi ya ce lalas ɗaya kenan. Summa tuwfiya akhar, sannan sai wani daga cikinsa ya ƙara rasuwa, fawuji da fi mai zarhi dinara, sai aka samu a cikin kayan shi yana da dinari 2. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce kiyyatani, lalas biyu. Kana haza fi awwalil islam, wannan ya faru ne a farkon musulunci, qabla an tufrada zakka, tun kafin a farlanta zakka.
Fa kana yajibu ala kullu man fadala minhu shay. Sai zama a musulunci a farko, kullu man fadala min ma'ahu shay, in kina da kuɗi kike cefanen safe, kike cefanen rana, kike cefanen dare, to sauran suke ba da sadaka. In kika yadda kika kwana da shi, ya zama kanzi. Mun fahimci wannan? To sai ce ma kullu man fadala ma'ahu shay'un min al-mal ikhrajuhu li ihtiyaji ghairi, dole fitar saboda buƙatun wani shi. Falamma furidat zakatu, yayin da aka farlanta zakka, nasakha zalikal hukum, sai aka share wannan hukuncin. Mutum zai yi aje kuɗi misali, gani a ce ke ɗin nan, kamar lissafin da muka yi a baya, a ce naira miliyan 9 shi ne lissafin zakka. Miliyan 9 a ce shi ne lissafin zakka. To sai aka ce wannan miliyan 9 a raba shi 20. Kin san kuɗin da aka samu a burgama mutumin nan shi ne 450,000. Yanzu a masallacin nan akwai wacce ba ta da 450,000? Na? Akwai? A tsaya. 450,000 fa kina da su. Sai dai matsalan baki san kina da su ba. Yanzu da Allah idan aka sai da gadonki da katifanki da zanin gadon, za su kai nawa? Na? Idan aka tattara tukwanenki da 'yan tufafinki da duk waɗannan abubuwan da kika mallaka kaf aka tara su je ɗaya, za su kai nawa? Ke mai kuɗi ce baki sani ba. Mun fahimci wanda da kyau. Allah ka shirya da mu. An Ibn Abbas qal, daga Ibn Abbas ya ce, lamma nazala hazil aya, yayin da Allah madaukin sarki ya saukar da wannan ayan da ke cewa wallazina yaknizuna adh-dhahab wal fidda, waɗanda suke taskata zinari da azurfa, kabura alal musulmi, sai wannan hukuncin yi wa musulmi tsauri. Faƙala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce, ana ufarruju anku, kwantar da hankalinku, zan zo muku da abin da zai yaye muku damuwa, za ku samu sauƙin damuwan nan lokaci. Fantalaka, sai Sayyidina Umar ya sauri ya riski annabi, faƙala ya nabi Allah, sai dai ce ya annabin Allah, innahu kabura ala ashabika hazil aya, ita wannan ayan ta yi nauyin fahimta ga sahabbanka ya Rasulallah. Faƙala, sai annabi ya ce, inna Allah lam yafrid zaka illa li tatayyib ma baqiya min amwalikum. Ai Allah bai saukar da zakka ba sai dan ya daɗaɗar da ku abin da ya saura na dukiya. Wa inna ma faradal mawaris, kuma Allah madaukin sarki ya farlanta gado ne da ta kuna liman ba'dakum, dan yan bayan ku su ci. Dukiyar na tare da hannunka, ba talakawa na abu su ɗana. Ka rasu ka batta, magada kuma su mallaka. Ƙarshen da cikin magadanka ba wanda zai kai ya zakka. Domin mutumin da ya mallaki naira miliyan 40, jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? A ce ya mallaki naira miliyan 40 tashi ce. Kun fahimci wannan? Sai ya mutu, sai ya bar 'ya'ya 10 maza. Sai ya mutu sai ya bar uwanshi da ubanshi a raye. Kin ga wannan dukiyan sai a ce a raba ta nawa? Shida. Kin ga za a cire naira miliyan 6 da dubu ɗari shida da sittin da shida da wasu kwabbai. Haka za a ba mahaifin shi 6,666,000. Sai a ƙara ɗauko naira 6,666,000 a ba mahaifin shi. Kin ga da mahaifi da mahaifiya sun cinye miliyan 13 da wani abu a kai. Mu ce ma kawai sun cinye 13,200,000. In kika ce 13,200,000, a cire miliyan 50, miliyan 40 a ciki, nawa zai rage? Mun gano wannan da kyau ko? Eh, sauran 26,800,000. Wannan 26,800,000 ɗin nan, a ce ma 'ya'yan shi gaba ɗayansu maza ne. Kun ga ba wani da zakar misal hazzal. Yanzu ya za a raba? Na sai wannan kuɗin sai a ce a raba mutum 10. Kowane ɗaya zai tashi da 2,880,000. Akwai wanda zai fitar da zakka baɗi a cikinsu? Yanzu a gidan akwai sauran mai kuɗi? Amma kafin ya mutu fa, shi ba mai kuɗi ba ne, bai san matalakawa. Mahaifin shi da mahaifiyan shi za su fitar da zakka? Miliyan 6 da wani abu suke da shi, bai kai da sabi ba, ba su zakka ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ba za su zakka ba. To kaga amma su yanzu da su kwanta suka mutu, ya mutu ya bar masu wani abu, yanzu alal aqal, alal aqal yanzu sun dan tsiyar da wani abu a hannunsu, duk da ba masu kuɗi ba ne. Kaga yanzu talakawa cin da sun ɗana sun lashe wani abu kafin rasuwan shi, yanzu sai su yi haƙuri. Waɗannan in sun ga dama su yi sadaka, in sun ga dama su yi kyauta, su ma su ɗan samu ɗan wani abu. In ko ba su yi ba, dama sun ci rabonsu a baya. Yanzu waɗannan 'ya'yan mamaci ton ɗinsu ne. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Ko da su biyar ya bari, cikinsu kaf ba wanda zai mallaki nisabi, ba wanda zai mallaki nisabi kwata-kwata. Shi yasa kullum nake faɗa ma 'ya'yan masu kuɗi da muke tare da su, in ce kowa a cikin ku ya ƙoƙari da duk zai yi ya nemi jali ya sana'a. Masu kuɗi, ku ɗora 'ya'yanku a kan sana'a, kuma ka kula da zumuncinka, ka taimaki talakawa, sai Allah ya sa albarka a samunka. In ba haka ba, daga ran da ka mutu, rufin asirin ake ganinka da shi don dukiyan tana tare a hannunka. Bar ka mutu a watsa ta, wannan ya kwashi nashi, wannan ya kwashi nashi, wannan ya kwashi nashi. Daga ranar arziki ya bar gidanka, sai dai su ja makota. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wani? Ma in ya zama kowane yaro daga cikin 'ya'yanka ka ɗora shi akan sana'a, ka ɗora shi akan kasuwanci, yana neman nashi, ko mutuwa kai baka bar komai ba, za su rayu. In ma sun mutu an ba su wani abu, zai zama mai ƙari ne a kan shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Da yawa daga cikin matasa yanzu ba ruwansu da koyon sana'a da yinta. Abin da suka tsare a gabansu shine ne. Eh? Abin da suka tsare shine karatun boko kare. Ilimi ne yana da kyau a yi, amma a haɗa su biyu. Tsuntsun fiffike biyu ke gare shi, sana'a da karatu. Sannan karatun addini da na zamani. In mutum na kasuwa, ya haɗa da noma. In kana noma, ka haɗa da wata sana'a ko kuma ka yi kasuwanci. Shi yasa masu iya magana ke ja sana'a goma maganin mai gasa. Dole waɗannan abubuwan sai mutum ya haɗa da su sannan zai nasara. Mun gano wannan da kyau ku? Kenan in kun fahimci muƙaddiman da muka gabatar kafin fara tafsiri, tana da alaƙa da tafsirin da muke yi. Kar a ɓoye kuɗi, lalle a fito da kuɗi a ba talakawa.
In baka san inda za ka samu talakawan da za ka ba su ba, mu mun sani, ga su nan. Tunda yanzu an ce 450,000, ta ce a duk masallacin nan ba mai 450,000. To kaga mutumin da zai fitar da zakka na naira miliyan 100, in ya ɗauko ta ya kawo muku nan wajen aka ba kowa 500,000 500, dan Allah aka ba mutum 200, sauran su haƙura, ɗan samu jari. Allah bai yi ba. Kafa ki je gida kina lissafin, in muka zo gobe aka ba mu. Wannan kwatance ne kawai, ba wai a ce za a kawo bari. Ina kwatance ne, misali nake. Don wata ba ta iya bacci ba, ta kosa gari Allah ya waye ta zauna gaba gaba. In Allah ya ci shi ta kike iya, wallahi sai a zo rabu kina can baya, kafa karo kanki, karzo kanki yayi me. Allah ka tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.